Nan wushiriyar nan tasa ta bayyana kamalarsa da kwarjininsa duka. Sosai dariyar ta yi masa kyau. Kama hannunta yayi yana mai ƙara mata dariya. Sannan suka ɗaga daga cikin bedroom ɗin nashi. Akan wani ɗan madaidaicin kujera ya zaunar da ita, wanda ya fi kama da resting chair. Bambancin su shine wannan da katifa sosai cikin shi. Kissing ɗin leɓɓanta yayi yana mai ce mata, "Bara na watsa ruwa na fito, zaki raka ni ko zaki raka ni?" Ya faɗa yana mai riƙo hannunta. Saurin ware idanuwa ta yi haɗe da cuno ɗan mitsilin bakinta, wanda nan ya ji wani irin yar a jikin shi. Sandar girman shi ta fara haniniya. Murmushi ya yana mai kissing ɗinta bakin da ta cuno masa, sannan yayi cikin toilet yana mai ƙoƙarin danne sha'awarsa ga Bintoto. Ita kuwa sai da ya bar bedroom ɗin ne ta samu damar ƙare ma ɗakin kallo, komai abin sha'awa da burgewa. Shiru dai tana tunanin wai shin soyayyar da Malik yake nuna mata a baya dama ba yaudara ba ce, ba nufin sai lalata ta ba ne? In dai ko irin wannan soyayyar Malik zai iya ci gaba da nuna mata, tabbas za ta ce ta yi dacen mijin da ba kowace mace ce yar gata da za ta samu kamar shi ba. To amma kuma Malik, anya iya sani na yana shaye-shaye, tum anya zan iya zama da mashayi kuwa? Duk a zuciyarta take wannan tunanin. Ƙwalla ne ya ciko idanuwanta lokaci guda, nan ta fara fatan ina ma Malik zai daina duk wani mugayen ɗabi'unsa. Tabbas za ta nuna masa soyayyarta da bai taɓa zata ba. Don ita ma kanta ta san Malik miji ne abin alfahari ga kowace ƴa mace. Hawaye ne ya fara bin kuncinta wanda ta rasa dalilin zuwansa. Ba tare da ta ji fitowarsa ba, sai dai muryarsa ta ji yana rungumo ta jikinsa haɗe da shafa kanta. Murya mai cike da rauni da damuwa yake ce mata, "What is wrong with you, dear? Mai ya faru? Duk da na san ni ne kaɗai zan saki kuka da zubar da hawayen bakin ciki, don na san Fatima biyayya kika yi kika aure ni, ba ni ne zaɓin ki ba, kuma ba ni ne hope ɗinki ba a rayuwa. But please Fatima, ki so ni ko da 1% ne a cikin son da nake miki. Ba na son ganin ki cikin damuwa. Na yi miki alƙawarin faranta ranki har abada, kuma na yi miki alƙawarin kan duk abin da ba kya so ba zan taɓa yin shi ba don faranta miki rai, my prince. Please Fatima, the only things I want shine ki amince zaki zauna da ni, ki haifa min ƴaƴa, ki tarbiyyantar min da su da fatan tafarkin addinin Musulunci, please." Kuka sosai take ganin yadda hankalin Malik ya tashi ne yasa ta saurin saka tafukan hannunta tana mai rufe bakin shi. Cikin muryar kuka ta fara cewa, "Waye ya ce bana son ka, Malik? Ko da bana son ka, a yanzu kai mijina ne. Wallahi ina son ka, Malik, kawai yanayi da ɗabi'ar ka ce bana so." Da jin maganar ta yasa shi saurin zubewa gwiwoyinsa akan gabanta. Nan jikin shi har rawa yake yi ya ce, "Please Fatima, faɗa min abin da ba kya so daga gare ni, wallahi zan gyara na daina har abada." Tausayin shi ne ya tsirga mata a cikin zuciya. Tabbas yau ne ta ƙara tabbatar wa kanta Malik na mahaukacin son ta, mutum mai izza, isa, mulkilanci, ƙasaita duka, amma yau saboda ita ya zube har ƙasa yana son jin damuwanta. Cike da ɗan muryar shagwaɓa ta kalle shi tana faɗin, Ni ka daina shan wannan abun," ta faɗa cike da rashin son faɗin sunan giyan da ya saba ɗaɗɗaka. Nan da nan ya fahimci inda zancen ta ya dosa, shi tabbas a yanzu zai iya rabuwa da komai in dai akan Bintotansa ne. Nan ko cikin sauri ya amsa da, "Na daina wallahi Fatima, na daina shan komai kike son ina sha da, na daina yi in dai mara kyau ne." Yanda ya yi mata magana kamar irin uwa da ɗan nan nata yana roƙon ta gafara, aiko cike da murna ta rungume shi tana dariya haɗe da furta masa, "I love you, my husband." Yana mai ƙara rungumar ta jikin shi. Jin gashinsa na gogan fatan jikinta yasa ta saurin ɗagowa tana ƙoƙarin raba jikinta da nashi saboda wani irin shock da ta ji ya kama ta sakamakon haɗe ta da jikin shi da yi. Kallon ta yayi idon shi a lumshe ya ce, "Honey, me ya faru? Please ki bari na ji ɗumin jikinki," ya faɗa yana mai ƙara janyo ta jikin shi. A sanye ta ce, "Hamma Malik, ka mu je ka shirya, sannan ni ma sai na shirya ko sai na watsa ruwan ko," ta faɗa tana mai kallon ƙwayar idon shi da ya fara ƙanƙancewa na jaraba. Cike da gamsuwa ya ɗaga kansa yana cewa, "Okay honey, mu je ki taya ni na shirya." Ita dai dukar da kai tayi tana miƙewa yayin da suka nufi dressing mirror don ya fara shiryawa. Creams ɗinsa da turarurrukansa ya fara gogawa. Nan ta ɗauki tawul tana mai goge masa sumar kansa da ya kwanta ta yi luf baƙiƙƙirin ƙananan kamar na ƙananan jarirai. Limshe ido yake yana mai jin daɗin yadda take goga masa sumar nasa a hankali, wanda at the end ta ɗauki wani man gashi ta fara shafawa akan nashi tana murzawa a tattausan fatan hannunta. Sai da ta yi kusan minti 5 a haka sannan ta cire hannun nata tana furta, "Bari na je bedroom ɗina na watsa ruwa ko na ɗan yi wanka na ji daɗi." Sai a sannan ya buɗe idon shi da ya soma canja kala zuwa ja. Sauran sadda kai ƙasa ta yi ganin irin kallon da yake binta da shi. Cikin wata irin murya ya ce mata, "Babyn mama kun, ki shafa min cream ɗin a jikina, ki sakar min da kin saukar min da kasala, ba zan iya ba." Jin maganar nasa ya sa Binto ta sakin jikinta har rawa ya fara yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Hamma, ba zan iya ba wallahi ni." Ganin jikinta ya fara rawa ya sa shi saurin ce mata, "Okay, je ki watsa ruwan kin ji, ko na zo na taya ki tunda ke kin ƙi yi min?" Girgiza masa kai tai tana cewa, "A'a, zan ma iya."
Zan ma iya yi da kaina. Nufar hanyar barin bedroom ɗin ta yi ainihin cikin azama ya tsaida ita haɗe da cewa, "My prince, kar ki je side ɗinki, a nan zaki ga wardrobe ɗinki da komai naki a ciki." Sai da ta yi jim sannan ta dawo daga baya tana nufar banɗaki a hankali. Bin ta yi da kallo haɗe da observing ɗinta na wasu 'yan mintuna. A fili ne ya ce, "Fatima har yanzu bata ji sauƙi ba." Tashi ya yi da sauri haɗe da saka farar t-shirt da jeans ɗin blue. Nufar wardrobe ya yi haɗe da fiddo mata da wasu fitinannun ƙananun kaya wanda suke pure transparent. Sharara rigar da bai rufe cinya ba, sai ƙaramin leggings jeans iya gwiwa. Nufan falon ya yi don ya ɗauko mata maganin da za ta sha ya rage mata zugi, don ya san tabbas har yanzu da sauran ƙumi a tare da ita. Daidai tana fitowa ɗaure da tawul, shi kuma yana tahowa ɗauke da ruwa a kwaf da magunguna a hannun shi. Murmushi yana mai ƙarasowa gare ta yana ajiye kwaf ɗin akan stool, sannan ya riƙo hannunta yana mai son ta taka ya zaunar da ita kan bed. Takawa ɗaya ta yi ta tsaya tana mai jin wani raɗaɗin azaba, don ko a toilet sai da ta sha kuka ganin yadda wurin ta kumbura. Kallon ta yi wanda kan yi mata magana tuni ta fara hawaye. Ganin haka, cike da jin tausayin ta ya ɗago ta cak ya zaunar da ita kan sofa cushion ɗin bedroom ɗin, bakin sa banda furta sorry babu abin da yake. Zara tawul ɗin jikinta yayi ya zamana babu komai a jikinta. Ita kuwa take kanta sam bata tsaya bin ta kanshi ba. Ita ya burinta azabar raɗaɗin ta daina mata. Shi ko da idanun shi ya sauka kan luntsuma luntsuman breast ɗinta, nan ya ji wani abun na bin jikin shi. Sauran kai hannun shi yana tafkan su yana yamutsawa, don gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi da su. Wani irin harnani ya fara yi yana mai jan su haɗe da shafa su jin taushin su kaman katifa. Sunkuyawa yayi ƙasanta yana mai buɗe ƙafafuwanta, wanda nan babu gardama ta buɗe masa duk da tana cikin tsoro, amma ta yi wa kanta alƙawarin in dai Malik ya buƙace ta ba za ta hana shi kanta ba, kuma ba za ta bar shi ya yi ta abun shi shi kaɗai ba. Ya yi mata alƙawarin ya daina kula dukkan wasu karuwan shi, shi yasa dole ta shayar da shi daɗin ta da ya fi na wa'annan karuwan nasa. Buɗe masa ta yi, nan ya ga wurin ta ɗan kumbura ta ragu ba kaman jiya ba. Ba kaman jiya ba. Saka yatsan shi yayi ciki, nan Bintu ta rintse ido tana mai jin ɗan zafi da kuma ya tura ciki yana danna mata kumburin, sai ta fara jin wani irin daɗi na ratsa ta. Ciro yatsan nasa yayi yana mai tura kanshi matse matsinta haɗe da saka bakinsa yana tsotsa ciki a hankali don ta ji daɗin abu. Wani irin daɗi ne ta ji yana shigar ta har ƙwaƙwalwa, don har da daɗa tura masa jikinta take yi. Aiko nan ya hau cafka kan ya sa kan nasa yana tsotsa da ƙarfi don jin yadda jikinsa yake tsalle. Nishi kawai yake yi da gurnani haɗe da ɗan kuka kuka yana matsa breast ɗinta da hannuwansa ɗaya. Ita ko da daɗi ya gama ciko ta, don har ji take ita ma nata jikin yana wani fat fat fat. Shi ko ogan ganin duka sun fara shiɗewa ya sa shi ɗaukan ta cak ya kwantar da ita akan gadon yana mai ƙara ƙwale ta sosai. Jikin shi ne da yake tsalle ya tura mata a ciki, wanda nan ya shiga tsam. Aiko sai da ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya kan daga bisani ya hau tura ta yana jijjiga ta haɗe da banƙara ta. Abinda Malik yake mata ita dai ba za ta ce daɗi ba, ba za ta ce babu ba, amma kuma azaban da take sha ta fi daɗin yawa. Ihunsa ta ji yana faɗin, "Fatima, ush, daɗi, daɗin ki zai kashe ni, wayyo, please Fatima, kin ji me nake ji ne kuwa? Daɗin ki na da bambanci, kin fi kowacce taste. Fati, ki sa ni in so ki, Fati, Fati, dan Allah ki so ni kamar yadda nake son ta ki." Ita ko sai hawaye take babu bakin magana. Tabbas ko da Malik zai kashe ta ba za ta iya masa raki ba, illa ma ta nuna masa daɗin abun gudun kar ya koma ruwa. Tura masa jikinsa take yi ciki ne sosai yasa ta fara jin daɗin abun. Wani irin ƙaiƙayi take ji breast ɗinta na yi mata. Cikin kuka kuka tana, "Wayyo Malik, ƙaiƙayi nan ke mun, wayyo Allah." Sauran ɗagowa yana mai kallon saman breast ɗinta da ya ƙara kumbura. Aiko nan ya tafke su yana mulmulawa haɗe da saka su a baki yana tsotsa dan ya cizawa da ƙarfi. Rintse ido ta yi tana nishin daɗi haɗe da fara magana cikin ficewar hayyacinta ta fara, "Malik, daɗi ka yi min, ina son daɗi." Haka kam yayi ta tsotsan breast ɗinta yana mai cewa, "Fatina, ba zan daina ba har sai kin ce kin ƙoshi, ko da za mu kwana ne." Wani irin ƙaiƙayi ta ji daga ƙasanta, aiko nan ta fara gantsare masa tana kukan haɗe da cewa, "Wayyo Malik, ƙaiƙayi nan." Ta faɗi tana nuna masa jikinta da ke ɗagawa fat-fat. Aiko nan ya saka hannunsa yana lailaya belinta, wanda kan ya ankare tuni ta fara zubo da ruwan ni'ima. Cikin wani irin kuka mai gurnani ya tura jikinsa jikin nata yana mai tura ta ciki yana kukan daɗi. Ita ko ɗin da ta ji shi can da ƙarfi hakan ya sa bakinta mutuwa, don gaba ɗaya nauyinsa ya sakar mata. Tun tana jin daɗi ta fara jin azaba. Ji ta yi kamar ana hura jikinsa da sauri. Kuka yake yana, "Wayyo Allah Fatima, daɗi. Zan kawo a." Sai ta ji abin na girma kamar zai ɓara ta. Ainan ta hau ihu don azaban da bata shirya ba. Shi kuwa bai ma san da tana yi ba sai da ya ji jikin shi yayi tsamtsam, sannan ya fara jin wani farar ta yi yan Yana zubar da farin ruwa fiye da minti 5, sannan ya fara saukar da numfashi sama-sama, ga zufa da ke tsatsafo masa. A hankali ya fara ƙoƙarin zaro jikinsa, amma sai ta ƙwala ƙara don azaba. Shiru ya yi cike da raunaniyar voice ya ce, "I am sorry, my Tima. A hankali zan ciro, in ba haka ba zan ƙara kawowa kuma zan iya wahalar da ke fiye da wannan. Ki yi haƙuri please, na san sai kin haƙuri da yawan buƙata na." Cikin muryar kuka ta fara cewa, "Wayyo Malik, da zafi ne wallahi, zaka kashe ni. Ai kan ka ce me ba za ka ce min ba za ka ƙara min da zafi ba sai na warke." Sai kuma kai ta sa kuka. Murza azzakarinsa yake yana fara ƙoƙarin cirewa, don sarai ya san halin jaraba irin tasa, yanzu zai iya ƙara matso sa. Nan ko da ƙarfi ya finciko ta waje, ai wani ƙara da ta saki sai da su cook da ma'aikatan suka jiyo ta. Nishi ya fara sama sama, nan ya rungumo ta ƙam a jikinsa yana mai cewa, "Na gode Fatima, thank you so much. Fatima, kina da daɗi, kin shayar da ni daɗin ki. Ki yi haƙuri da ni please, kar an jima ki hana ni ki mun rowar kanki." Shiru ta yi tana zubar da hawaye, don yanda ya ƙarshe maganar kamar zai mata kuka sai da ya bata tausayi. A ranta ne take cewa, lalle wannan abu ya zama min masifa, ita ya za ta yi kenan? Nan wata zuciya ta ce, ki yi biyayya, ai mijinki ne, lada ma za ki samu. Yin shirin nata ya sa shi tashi daga kwancen da yake yana mai ɗaukan ta cak suka nufi banɗaki, da kanshi ya yi mata wanka, wanda a toilet ɗin ta sha soyayya da jagwalgwale jagwalgwale har ta gaji, don yanzu komai ya yi mata cewa take ya za ta yi ne, mijinta ne. Sosai ya sausaya mata, musamman yadda ya ga duk treatment ɗin da ya bata ta kasa tafiya, kusan fyaɗe ya yi mata, don tabbas abin da ya yi mata baya da bambanci da fyaɗe. Sai da ya tsarkake jikin shi sannan ya ɗauko ta cak ya nufo da ita bedroom ɗin. Kwantar da ita ya kan kujera, sannan ya yaye wannan zanin gadon da yau ɗin ma sai da ya ƙara ɓaci da jini, sai da ya kuma ɗan ɓata bedsheet ɗin. Shimfiɗa wani ya yi ya saka mata wa'annan fingilallun kayan da ɗazu da su da babu duk ɗaya. Ya nufi da ita kan bed yana mai rufe ta da abin rufa. Jiyo sallama da hayaniyar yara daga falon su ya sa shi kissing ɗin goshinta yana cewa, "Fatima, ina son wannan fatan naki, tafi daɗi." Ya faɗa yana nuna mata jikin shi. Kau da kai ta yi don rashin kunyan shi damunta yake. Jiyo hayaniya ya sa shi saurin cewa, "I am coming ma my wife, na ji kamar da baƙi a falo." Daga masa kai kawai ta yi, shi kuma ya saurin fita don ganin su waye. Suka baro falon farko har suka iso na biyu babu wanda ya tare su. Daga shi sai boxer iya gwiwa da jeans ya fito falon, yayin da idanuwan shi ya sauka kan waɗanda bai yi zaton ganin su a lokacin ba. A fili ya ce, "Mommy na." Murmushi Hajiya Kubura ta yi sannan ta yi masa, yayin da bai fita kan 'yan ƙananan ƙannan nasa ba ya nufi Mommy haɗe da rungume ta. Nan ita ma ta rungume sa tana wani shafa shi kamar ƙaramin yaro. Shi kuma kun san dai Hajiya Kubura da iya yi, nan ta shafa gefen fuskan shi har da saman wuyan shi tana mai faɗin, "Are you okay, my son? Na ji jikinka da ɗan zafi ne." Kafin ya bata amsa ni Hanan da murya da murna ya gama cika ta ta yi saurin hugging ɗin shi tana cewa, "Ya Malik, wai ina bestie na?" Nan Shahida ta amsa da, "Eh mana, mun zo ganin Fatima kuma ba mu ganta ba. Mommy ta kankane maka ta ƙi ta barin ka mu yi magana." Dariya ya haɗu da son saƙeya, don shi a yanzu ya tuno da aika aikan da ya yi wa Bintoto. Mommy ne ta amshe da cewa, "Habawa Shahida, Hanan mai saurin me kuke yi ne? Eh, ga mu dai a gidan Fatima, don haka ku bari yanzun nan zan taho muku da ita." Ta faɗa tana miƙewa daga zaunen da take haɗe da ƙoƙarin nufar side ɗin Bintoto, don tuni ta san komai na tsarin gidan, sannan kuma Daddy ya riga da ya sanar masa da Bintoto Malik ya aura, wanda san Momi Kubra bata ji zafin hakan ba, duk da ta san ɗan nata Khalid ya riga da ya makance akan santa, amma duk wannan bai dame ta ba, ita dai burinta ta ga Bintoto ta roƙe ta gafara kan abin da ya faru a baya. Ita ma kanta Shahida da duk ta canza ta saki kamar ba ita ba, don tun bayan tafiyan Bintoto suka yi missing nata, shi yasa da Excellency ya ce Malik ya auri Fatima, kuma an ga iyayenta suka yi matuƙar farin ciki da hakan. Shi ko Khalid da Kamal da dama already shi Khalid ya yi aure, dan da ƙyar Mom Kubra ta sa shi ya auri yarinyar ƙanwanta, wato Nusaiba, da take mahaukacin son shi, amma shi kullum burin shi, fatan shi shine ya ga ya auri Bintoto, amma Allah bai nufa masa ba, don ita din ba matansa bace, matan ƙaninsa ce Allah ya basa. Ko da Daddy ya tara su yana musu jawabi akan auren Bintoto da Malik, sosai Hajiya Babba ta yi farin ciki, yayin da Dad na kammala maganar Khalid ya bar gidan, wanda a ranar ya tattara haɗe da barin ƙasar ya wuce abroad abin shi, don zuciyar shi ta sanyaya. Daga can kuma ya wuce Umara haɗe da damawa kansa addu'a dangane da haƙuri ya zauna da matarsa ko da kuwa baya ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Matan Khalid Nusaiba ta kalli Mom Kubra haɗe da cewa, "Mom, please ki sauri ki taso mana anti amarya, don duk mun ƙosa mu ganta." Dariya Mom Kubra ta yi haɗe da cewa, "Tom, har da ke Nusaiba, ai yanzu kuwa."
Ganin ta doshi side ɗin Bintoto ya sa Malik saurin bin bayanta yana faɗin, "Mom tana side ɗina." "Okay," ta ce masa haɗe da bin bayansa suka nufi bedroom ɗin shi.